Ba ta da alama, duniya ka ba ta da amana. Mutuwa ba ta zuwa ta ce a sai ka tashi. Mu kyautata mu'amala mu tsakaninmu da ƴan uwanmu, a ɗora yaye mu juna, kuma kowa yana da haƙƙi ga wani. Mace na da haƙƙi ga mijinta, miji na da haƙƙi ga mace, ɗa yana da haƙƙi ga uba ne, uba yana da haƙƙi ga ɗa ne, ɗa yana da haƙƙi ga uwa, ta uwa tana da haƙƙi ga ɗanta. Kowane yi ƙoƙari ya san haƙƙi ne tsakani ne da ɗan uwa ne, wanda bai sani Allah yana iya yaye ne, amma haƙƙin wani Allah bai yaye maka shi sai in ya yaye maka, amma nashi haƙƙi Allah yana yaye shi, amma na wani bai yaye maka shi. To ai ta bibi ba ana gani menene wanda a kuskure, menene wanda za a samu alheri, menene wanda za a sada zumunci, a gyara wani da wani, amma wani alheri, amma a ba wani magana. To shine yanzu mu kyautata zukatanmu, za mu addu'a tsakaninmu da malamanmu da sarakunanmu da yaranmu da masu neman ilimi na arabi da na boko. Kowa Allah ya bashi mai albarka. Eh, kuma Allah ya kan uwayenmu da rahama. Allah ya kan uwayenmu da rahama. Kun san akwai mutumin da azumi guda ya yi na farko ya sha ruwa kenan, Allah ya amshi abu ne. Akwai wanda jiya ya rasu suna nan. To mu ga mu yadda an ka ce mu muka ce mun zo mun zauna da wasu bara ba mu gan su ba, wata rana mu za a cewa an zauna da mu ba mu zo ba. Insha Allah wata rana mu za a ce mun zauna da su wani bara, amma yanzu ga koma lahiya, ko an ta yi anguwa ko an ta yi lahira. Allah ya taimake mu da taimako ne. Allah ya ruwa mana asiri, Allah ya biya bukatunmu, su biya bukatun ƴan uwan maza da mata. Ai ta taimakeke ne a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin ɗa da uba, tsakanin uwa da ɗa, duka ana taimakeke ne kowa. Abin Allah ya ce in ka taimaki wani to zan taimake ka, in ka taimaki kanka sai in ƙyale ka. Eh, taimakon wani.